الحمد لله القائل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا من كلة وموجود لا من علة وغني لا من حاجة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ya tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokinmu a daidai wannan lokacin. Muna jaddada masa godiya mara iyaka. Kamar yadda ‘yan uwa suka sani, zama mu ta yau tana da take Jawahirul Ma'ani a Mizanin Shari'a. Shu'aibu Husaini, ahabbaka Allah da zababtani bihi. Godiya nake jama'a, jazakumullahu khairan. Jawahirul Ma'ani a Mizanin Shari'a, zama na 18 kenan, insha Allah ta'ala. To, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu ya ba mu ikon gyara. Matattunmu Allah ya yafe musu, Allah ya rahamshe su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sare mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. To, insha Allah ta'ala, ba tare da lokaci ba, ta lokaci ba, za mu je mu je kasida tukunna, in ya so mu zo mu zarce da karatunmu kafin ‘yan uwa su kara hawa, insha Allah ta'ala. Bismillah.
الصلاة عليه والسلام عليه.
للسماء ارتقى فأتى بالنقاء.
وغدا وجهه نيرا مشرقا.
مصطفى.
مصطفى سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاء.
مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاء.
أن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه.
فأتى بالنقاء.
وغدا وجهه نيرا مشرقا.
مصطفى.
مصطفى.
مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى.
مصطفى.
منبع
للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
حن القلب له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To, insha Allah ta'ala, za mu zarce a inda muka tsaya, kuma a namu ta yau za mu leko wani abu daga cikin Jawahirul Ma'ani wanda ta saba ma shari'ar Allah ciki da bai, ta saba ma shari'ar Allah, amma kuma Sheikh Ahmad Tijjani ya tabbatar da abun kasantuwansa a cikin shari'a, kamar yadda shi yake faɗi. Amma tabbas wannan abun da yake faɗa, yake jingina wa shari'ar Allah, har yake kawo aya don ya ƙarfafa abun da yake so ya faɗa, ko shakka babu wannan baya daga cikin shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dai insha Allah ta'ala za mu nuna wa duniya, duniya ta kalla, akwai ne a shari'a ba mu gane ba, ko dai babu a shari'a, malam ya jingina wa shari'a, ko ma ta yaya me zai faru da. To, insha Allah ta'ala za mu dai haska mu gani, sannan kuma mu kawo shahid nashi daga cikin wannan littafin ta Jawahirul Ma'ani don mu zakulo wannan abu. To, a gurguje, wanda yake da littafin Jawahirul Ma'ani na Darul Fikr, wanda yake da littafin Jawahirul Ma'ani na Darul Fikr, Darul Fikr, to kana iya ka zo fasali na farko, ko wance shafi ta 86, bakwai kai, 87, shafi ta 87 a matsayin mukaddima. A wannan shafi za mu leko mu gani, kamar yadda malam yake tabbatar da cewa ba a fassara Qur'ani sai da hadisi sahihi. Ba a fassara Qur'ani sai da hadisi sahihi. To, insha Allah ta'ala, nan wajen za mu je mu gani tukunna, mu nuna wa duniya shin Ana fassara Qur'ani ne ba tare da hadisi sahihi ba. Idan muka ga daga bakin malam, sai kuma muka ga inda yake cewa lamarin gaibi da ma lamarin Qur'ani ba magana sai da nassi qat'i. Tukunna sai mu je gaban da muke so mu magana akan ta insha Allah ta'ala. A yanzu zan kai ku, in kana da Jawahir Ma'ani na Darul Fikri kuma yadda muka faɗa, sai kana iya buɗe shafi ta 87. Idan kuma kana da Jawahirul Ma'ani na Darul Kutubil Ilmiya, to shafi 158 za ka buɗe, shafi 158 za ka buɗe in kana da Darul Kutubil Ilmiya, shafi 158 za ka buɗe. Mu ga yadda malam yake magana wajen fassara Qur'ani babu hadisi sahihi, kuma a ɗauke ta a zahirinta da makamancin haka. Tukunna insha Allah ta'ala zai mu je gaban da muke son magana. To, za ku kalla kamar haka, za ku kalla kamar haka a Darul Kutubi Ilmiya. Za ku kalla kamar haka a Darul Kutubi Ilmiya. Shafi ta 158. Kun ganta? Kun gani? Shafi ta 158. A wannan shafi za mu gani Malam Sheikh Ahmad Tijjani yana magana akan fassarar Qur'ani. Kun ganta? Daga nan za mu fara karatu insha Allah ta'ala. Wa sa'altu shaykhana radiyallahu anhu. Sai ka je ka duba nan wajen, a nan shafi ta 158, a kanta za mu fara karatu insha Allah ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce, Sheikh Aliyu Harazimi yake tambayan Sheikh Ahmad At-Tijani, ya ce, wa sa'altu shaykhana radiyallahu anhu amma zakara ba'd al-mufassirin fi haqqi sayyidina Dawud alayhi salam. Yace na tambayi malaminmu akan abubuwan da malaman tafsiri suke ambata cikin hakkin annabin Allah Dawud alaihi salam, wa annahu tamanna kaza bi kalbihi wa amara ar-rajula bi kaza. Suna mai cewa ya gurci abu kaza a zuciyarsa, ya umarci mutumin da abu kaza, suna nufin abubuwa da dama. Liyaf'ala huwa kaza wa kaza, don yayi abu kaza da abu kaza. Tambaya da aka yi kenan. Sai ya ce fa ajaba radiyallahu anhu kala, sai ya amsa yana cewa ma'azallah an yastura hadha min al-ma'sum, wa innama haka Allahu anhu anna al-khasmayn ikhtasama fi na'jin na'jin min al-ghanam la ghayr. Allah ya sare a ce irin wannan abu yake faruwa ga ma'asumi. Annabawa kaga ma'asumai ne. Kawai hikaya aka yi na wasu guda mutane biyu da suka yi musu akan tumakinsu da awakinsu. Fi najin na'jin min al-ganam la gair, kuma ba wannan ba komai. Sai ce kama kala Allah, kamar yadda Allah yake faɗi, inna hadha akhi lahu 99 na'jatan wa liya na'jatun wahida. فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاج، وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. Shi yasa ya ce ila qawlihi wa anab, zuwa anab nan wajen kenan.
Sai ya ce wa min al-ma'lum inda al-muhaqqiqina, abu ne sananne daga cikin malamai muhaqqiqai, malu shani kenan, ya ce annal qur'ana la yufassaru illa bil khabari sahih. Annal qur'ana la yufassaru illa bil khabari sahih. Kun gani? Wa min al-ma'lum inda al-muhaqqiqin أن القرآن لا يفسر إلا بالخبر الصحيح. Ba fassarawa sai da hadisi ingantacce. Kaga Shehu Tijjani nan ya tabbatar da cewa Qur'ani ba a fassara shi sai da hadisi ingantacce. Bai halatta ba ga ɗan tarika ya ce zai fassara Qur'ani alhali bai da hadisi sahihi, ya ce zai fassara, wannan bai ba. Malam ya ce la yufassaru al-Qur'an illa bil khabari sahih wala yusrafu an zahirihi. Sai kuma ya ce ba a ɗaukan Qur'ani akan zahirin lafazin illa idza kana zahiruhu yulzamu minhu al-muhal. Sai dai maganin zahirin zai lazunci fassara ta ba zai yi ba kwata-kwata. Wakil al'amurai ne muntafin huna, duka biyu babu a nan, ba nasi sahihi, fala khabarun sahihun mufassirun lil ayati yu'tamadu alayhi, wala karinatun tusrifuha an zahir, sannan babu karina da take ɗauke wannan akan zahirinta. Sai yake wa idza fahimta hadha tabayyana laka anna al-ayata ala zahiriha wa laysa kama qila fi min at-ta'wil alladhi la yanbaghi an yuzkara hatta fi salihi 'ammati al-mu'minin, fa kayfa yuqalu fi safwati Allahi hadha at-ta'wil ash-shani' na'udhu billahi min at-takhlid. To kaga a wannan gurin Shehu Tijjani ya tabbatar da cewa ba fassara Qur'ani sai da nasi sahihi, sannan kuma ba ɗauke aya akan zahirinta sai dai idan ta zama zahirin ba ta ba da wannan ma'anar. To kaga a wannan gurin mun kalla cewa ba fassara Qur'ani sai da nassin ma sahihi, hadisin ma sai sahihi tukuna za a fassara Qur'ani. Babu hadisi ba zai yi ba, akwai hadisi amma da'ifin ma ba zai yi ba sai hadisi sahihi. To a shafi ta 151 Darul Fikri har ila yau, shafi ta 151 a ne nan Darul Fikr, shafi ta 101 ne, afuwan, shafi ta 101, 101, shafi ta 101 yake tabbatar da haramcin fassara dukkan abun da nasi bai tabbatar ba, balle mana ko kuma ya zama lamarin gaibe tukuna fassara da abun da ba nasi a kai, zai kawo dalilin haramcin wannan a nan gurin a shafi ta 101 kenan a Darul Fikri. In kuma kana da Darul Kutub Ilmiya, shafi 186, 186, 186. Sai ka zo wa amma sababul mawjud, za ku zo ku kalla insha Allah ta'ala, yana tabbatar da haramcin faɗin abun da babu dalili a kai, musamman idan ma ya zama lamarin gaibi ko tafsiri, dole ne a samu dalili ingantacce sai a tsaya a kanta. Wannan Darul Kutub Ilmiya kenan, Darul Kutub Ilmiya kenan wannan. Sannan kuma ga inda za mu fara magana insha Allah. Wa amma sababul mujib li sujudil malaikati li Adam, fal kalamu fihi min wajhi tahqiqi annahu ghaibun la yudraku illa bin nass al qat'i. Kaga ya ce sujjadan Mala'iku ga annabi Adamu, me dalili, me sababi da yake wajibta su haka din? Ya ce magana a wannan farfajiya wajen tabbatar da ita gaibi ne, gaibi ne. Sai yake la yudraku illa bin nasil qat'i. Shi kuma gaibi ba wanda ya isa ya san gaibi sai da nassi qat'i. Nassi qat'i shine nassin da babu wajihin ihtimali a ciki, babu inda mutum zai so ya sa wani abun da ba shi ba a ciki, ko wani wajihi ba da kai ba kai saka sa ba. Shine annasul qat'i. To idan baka da nassi qat'i, malam ya ce kai magana akan wannan din, kai magana akan wannan din bai halatta ba. To lamarin gaibi sai da nassi qat'i yake magana akai. Wa amma sababul mujibu li sujudil malaikati li Adam wal kalamu fihi min wajhi tahqiqi, sa fuskan tabbatar da wannan din, annahu ghaibun la yudraku illa bin nass al qat'i, gaibi ne ba a riskansa sai da nassi qat'i. Wala nass, sannan nassin to babu. Fala majala fi hadha al maidan, a wannan farfajiya ba fili, ba waje na hankali ko basira. Lamarin shari'a, lamarin gaibi ba farfajiyar hankali a ciki. Ya kulu subhanahu wa ta'ala, Allah ma yana cewa, qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan, ila qawlihi wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. To ku riƙe wannan aya a matsayin hujja a kansa, a kuma kan Jawahirul Ma'ani din, tunda shi da kanshi haka ya faɗa. Nassi na kat'i take aiki a gurin, kuma haramun ne mutum ya shiga wannan hurumin fassarar Qur'ani ko hurumin magana akan gaibi. Idan ba ka da nassi kat'i, mana ya ce haramun ne, ya kuma kawo dalilin qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha. Yace fa inna Allaha lam yu'limna bisabab, lam yu'limna bisabab, Allah bai sanashe mu sababin ba, alladhi waqa'a as-sujudu bihi li Adam, wa dhalika mahjurun fi hijrihi subhanahu wa ta'ala, la majala fihi lil uqul, hankula ba su da farfajiya a gurin. Wala naqulu li adl khilafati wala li ghairiha, ba ma cewa a ya abun da yasa don halifan da shi halifan Allah ne, tunda an ce kaza kaza, ba wannan farfajiyar barai yiwu ba, wala li ghairiha, bal nasqutu haythu lam yuzkar aw lam yuzkar shay'un fi sababihi, tunda ba a mace komai ba akan wannan, to naskut, shiru zamu yi. Kaga shi lamarin gaibi shiru ake yi, lamarin shari'a ma zahir da za a barta ba za a shi shirya kai ba, shiru ake yi. Magana a wannan gurin haramun ne. To kaga yanzu wannan abubuwa guda biyu a cikin Jawahir Ma'ani a matsayin shimfiɗa muka yi. Farko, ba fassara Qur'ani sai da nasi, sai da hadisi sahihi, in ji Shehu Tijjani. Na biyu kuma ya ce sai da nasi makati, in babu abun da aka yi an yi haramu. To a gurguje sai mu je shafi ta 186, wannan shine gaba da wani magana akai a yau. Shafi ta 186, 180, a 188, 188 kenan. Shafi ta 188, 188 ko a wannan gaban insha Allah ta'ala abu da muke so din take za mu tattauna a kanta. Shafi ta, afwan, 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 shafi ta 102 ne a wannan nuskan ta dar, in kana da Darul Fikri 102 ne, a Darul Fikri 102, a Darul Fikri shafi ta 102 ne, a Darul Fikri shafi ta 102, amma a Darul Kutubi Ilmiya ne shafi ta 188 din, 188 in kana da Darul Kutubi Ilmiya.
Amma kuma 102 a Darul Fikri. To a daidai wannan gaba insha Allah ta'ala abinda muke so mu tattauna wannan karon take, tunda duk da tana da alaka da abinda muka sha bari a baya, sai dai wannan ta akwai wani abubuwan da suka samu bambanci, mu kawo ta anan, sannan kuma mu kawo wancan a matsayin shaida, sai mu tashi insha Allah ta'ala. In kana da Darul Kutubi Ilmiya, ka ga a shafin nan kake. In kana da Darul Kutubi Ilmiya, to kaga shafi ta 188, kun gani ba? Shafi ta 188, sai ka zo kan wannan jumla: wa'alam anna hadrat al-haq subhanahu wa ta'ala muttahida. Anan za mu fara karatu insha Allah ta'ala. Abin da muke mu cire ta wannan ta saba ma shari'ar Allah a wannan gurin take. Sai ka buɗe nan gurin, ka fara daga wa'alam, kana bin mu muna karantawa, kana bin mu muna karantawa, sai mu ga abin da ta saba ma shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala a wannan gurin. Daga wa'alam na zama fara, kun kalla wajen. Shafi ta 102 a Darul Fikri, shafi ta 188 a Darul Kutubi Ilmiya. Za ku ga malam ya ce: wa'alam أن حضرة الحق سبحانه وتعالى متحدة من حيث الذات والصفات والأسماء والوجوه. Farfajiya ce guda-guda kuma sananniya wanda an fahimce ta ta hanyar zatin Allah da siffar Allah da sunayen Allah da wal wujuhu, da fuskokin. Mala ya ce: wal wujudu kulluhu bi asrihi mutawajjihun ilayhi bil khudu'i wat tazalluli wal ibada wal khumudi tahta sultanil kahr. Wal wujudu kulluhu, yace dukkan abin da ake samu mu ne, bi asrihi mutawajjihun ilaihi bil khudu, yana mai fuskanta ne zuwa ga Allah wajen kaskantar da kai, wata zallul, da kuma kaskantarwa din har ila yau. Sai kuma yace wal ibada. Wannan wajen, wannan gaba ita ma ku riƙe kafin mu yi nisa. Me yasa Malam Ahmad Shah Tijani bayan yayi magana akan al-khudu'u wa tazallul sai ya kara kawo wal ibada? Me hikiman kawo wannan kalmar wal ibada bayan wannan nan? Sai ku yi makin ɗin nan gurin, ku yi makin din wannan wal ibada din, akwai da za mu zo mu yi magana a kanta. Wato nan kenan, kun gani, muttahida min haythu zat was sifat wal asma'u wal wujud wal wujuhu wal wujud ne ko wal wujuhu? A wata nuskan in kan da Darul Fikri wal wujuhu ne a wannan gurin nan wajen. A Darul Fikri kai ni dukkan majawahir ma'ani wal wujuhu ne anan, amma naga wannan wal wujudu, to wannan ha'un yafi wannan mai na ita ha'un ba dalun ba. Wal wujudu kulluhu bi asrihi mutawajjihun ilayhi bil khudu'i wat tazalluli. Bayan ya kawo wannan sai ya ce wal ibada. Me yasa ya kawo wannan ibada? Ku yi makin ku riƙe, don akwai abin da za mu duba a nan gaba kaɗan wanda zai fassara mana wannan insha Allah ta'ala. Wal khumudi tata sultanil kahar. Ku kalla wajen mai kyau. Tata sultanil kahar wamtithalil amr. Kaji? Tata sultanil kahari, wannan tazallul da suke yi iko ne na rinjaya a kansu ta gudana na Allah kenan, Sannan wamtisalil amr, sannan makalkalewa ne da umarnin Allah. Ku rike nan, ya ce al-khudu'u tazallu, sai ya ce wal ibada, sannan sai ya ce wamtisalil amr. Me yasa imtisalil amri a wannan gurin? Me amfani imtisalil amri a wannan gurin? Ita ma wannan ku rike. Bayan ga wal ibada a can na ce ku rike, to nan ma ku rike wamtisalil amri din nan. Sai ya ce wal mahabbati wat ta'zimi. Mahabba kuma ita ma ku rike ta. Mahabba ana magana akan kafirai, kuma a ce imtisalil amri, sannan kuma a ce mahabba. Akwai wanda yake so ya kawo a nan gaba kaɗan. Duba da ka to, bayan ku rike wal ibada a wannan gurin, wal khumudu tahta sultanil kahri wa imtisalil amr, wannan ma ku rike ta. Sannan wal mahabba, wannan ma ku rike ta. Wat ta'zim, wannan ma ku rike ta. Wal ijlal, hadda wannan. Kaga game da abin da zai kiso ya kawo wayanda suke fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala cikin zatin Allah da siffan Allah da sunayen Allah da wujuhu na Allah, ya fuskokin fuskanta ɗin shine wujuhu anan. Amma ya kawo wujuhu, sai ya koma kan magana halittu kaf, wal wujudu kulluhu. Kalmar wujudu kulluhu anan ya shafi komai, har arna akwai a ciki. Dama dan da kiso yake, abin da kiso ya kawo din ma akan arna ne. Shi yasa ya maka wannan magana. Rike nan gurin, kafin mu je mu kawo maka magana da ya kawo anan gaba kaɗan akan wannan matsala insha Allah. Sai ya ce wal mahabbati wat ta'zimi wal ijlal. Faminhum al mutawajjihu, kaga wujuhun da ya faɗa kenan wajen fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce faminhum al mutawajjihu ila surati al-hadrati al-ilahiyya aidan jaliyan fi mahwi al-ghairi wal ghairiyya. Kaga wannan fuskanta kwanaki mun yi magana a kanta. Fuskanta, faminhum mutawajjihu ila surati al-hadrati al-ilahiyyati nassan jaliyan fi mahwi al-ghairi wal ghairiyya. Nassan jaliyan fi mahwi al-ghairi wal ghairiyya. Kwanaki mun kawo ba gair da gairiya tsakanin Allah da bawa, mai halitta da mahalicci babu bambanci. Wannan mahalicci ne, wannan kwanaki a wani darasi mun faɗa kwatankwacin lafazin ne a nan aka nanata. Daga cikin mutane wanda zai fuskanci Allah irin fuskanta babu mace tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kuma ya ce, wa minhum al-mutawajjihu ila al-hadrati al-aliyya min wara'i sitrin kasif. Kaga tabargazan anan take. Tabargazan a wannan jumlan take, ku rike wajen. Wa minhum al-mutawajjihu ila al-hadrati al-aliyya, hadaran Allah kenan, madaukakin hadara, min wara'i sitrin kasifin. Min wara'i sitrin kasif, sai ya ce wa hum ubadul awthan. Akwai masu fuskanta zuwa ga hadaran Allah subhanahu wa ta'ala, madaukakin halara, ta ke bayan kyaurin labule, ta bayan labule suke fuskantar wannan halarar. Ku kalla, ta bayan labule suke kan wa minhum al-mutawajjihu ila surati al-hadrati al-ilahiyya nassan jaliya fi mahwi al-ghairi wal ghairiyya. Wa minhum al-mutawajjihu ila hadrati al-aliyya min wara'i sitrin kasifin. Min wara'i sitrin kasif, sai ce wa hum ubadul awthan wa man dahahum. Kun gani? Ma'abotan gumaka ma fuskantar Allah suke yi ta bayan labule. Kar ka manta da ya maka maganan al'ibada a nan. Kun gani? Ku rike nan wajen. Sannan ya maka magana imtisalul amri. Ya maka magana al-mahabba. Ya maka magana at-ta'zim da al-ijlal. Sannan kuma kaga a wannan matsayin ne ya zo ya kawo maka min wara'i sitrin kasifin wa hum abadatul awthan, wa hum abadatul awthani wa man dahahum. Yanzu da Allah masu bautan gumaka, masu bautan gumaka, masu bautan gunki, arna, ina imtisalul amri a gurin?
Ina al-mahabba a gurin? Ina ta'azim a gurin? Ina al-ijlal a gurin? Ina al-ibada a gurin? Sai dai al-khudu, tazallul, wannan makarhan. Duk da shi ayan na zai ka, amma sai kuma ya ce fi abuna fa innahum menene? Wa minhum al-mutawajjih ila al-hadrati al-aliyya min wara'i sitrin kasib wa hum abadatul awsan wa man dahahum. Yanzu ma masu bautan gumaka, masu bautan gunki, masu bautan wani Allah, ba abin suka fuskanta sai Allah kadai suka fuskanta, halaran Allah suka fuskanta, tazallul ne suka yi wa Allah, khudu ne suka yi wa Allah, ibada suka yi wa Allah, imtisalul amri, makalkale ma umarnin Allah ne suka yi. Allah ne ya yi umarni a bauta ma gumaka, umarnin Allah ne a bauta ma gumaka. Sannan mahabba, ƙauna ne yasa suka yi haka, wa ta'azim, girmama Allah shi yasa suka bauta ma gumaka, wal ijlal, ɗaukaka Allah ne yasa suka bauta ma gumaka. Fa innahum fi tawajjuhihim ila ibadati al-awthan, su waɗannan cikin fuskantar su zuwa ga bautan waɗannan gumakan kuma bayan Allah, ya ce ma tawajjahu li ghairi al-haqqi subhanahu wa ta'ala, ba su fuskanci kowa ba in ba Allah ɗin ba. Suna fa bautan gumaka ne, suna bautan koma bayan Allah wani abu daban, amma ya ce ma tawajjahu li ghairi al-haqqi subhanahu wa ta'ala, ba wanda suka fuskanta a cikin wannan shirkar suka yi sai dai Allah kaɗai kawai suka fuskanta. Fa innahum fi tawajjuhihim ila ibadati al-awsan, cikin bautansu ga gumaka, wa ma tawajjahu li ghairi haqqi subhanahu wa ta'ala wala abadu ghayrahu, ba su fuskanci wani Allah cikin wannan bautan ba, Allah ne suka fuskanta. Kuma wala abadu ghayrahu, ba su kuma bauta ma wani Allah subhanahu wa ta'ala ba, Allah ne suka bauta. Ba ya ce maka abadatul awthan, ka duba fa, in ba wani abu kawai kwakwalwa irin tasu ba. Ila ibadatul awthan, ibadatil, kai da kanka ka raba a wannan lafazin, a lafazin bautan gunki. Al awthan su ne Allah. Tawjihu ila hadha, kaga ya ce fa innahum fi tawajjuh ila ibadati awsan, ga abin suka fuskanta fa, ga abin suke bauta fa, amma aka wannan bauta da wannan fuskanta dukka sai ce wa ma tawajjahu li ghairi al-haqqi subhanahu wa ta'ala wala abadu ghayrahu, ba su kuma bauta wani Allah subhanahu wa ta'ala ba, Allah suka bauta. Kun ji wanda ya faɗa? Sai ce lakin al-haqqa subhanahu wa ta'ala tajalla lahum min wara'i tilka sutur. Allah ne ya musu tajalli ta bayan wancan labulan. Tajalli ne na Allah. In ka gana bautan komai, shanu ake bauta, rago ake bauta, kai Lata ma da Uzza da Manata, Allah ne ya yi tajalli. Allah ne ya yi tajalli a ciki suke bauta, ba su laifi. Tajalli ne Allah ya yi suke bauta a ciki. Yace lakin al-haqqa subhanahu wa ta'ala tajalla lahum min wara'i tilka sutur bi'azamatihi wa jalalihi. Kuma ya ce wajazabahum bihasabi zalika bi hukmi al-qada'i wal qadar. Hukumul qada wal qadar ne, amma al-khudu ne da tazallul. Ba a kiran shi ibada, ba a kiran shi imtisalul amri, ba a kiran shi mahabba, ba a kiran shi at-ta'zim, ba a kiran shi al-ijlal, ba a kiran shi. Za mu zo mu kama maganganun malamai akan wannan, ba a kira wannan da haka. Kuma jazabu suka samu, wa jazabahum bi hasabi dhalika bi hukmi al-qada'i wal qadar, al-qada'i wal qadari alladhi la munazi'a lahum. Haka na gani a Darul Fikri, alladhi la munazi'a lahum fihi. Amma dar kutub ilmiya la munazi'a lahu. Akwai magana a wannan gurin. Wa jazabahum bihasabi dhalika bi hukmi al-qada'i wal qadar alladhi la munazi'a Kun ga rubuta lahu, la munazi'a lahu fihi. Amma a Darul Fikri la munazi'a lahum fihi. To, kamata ya mu tambayi 'yan tarikan Tijjaniya game da wannan lafuzan guda biyu, don kafircinsu ya fi girma, ɗaya ya fi ɗayan girma. Ɗayan ya fi ɗayan girma. Bari mu ba su assignment. Alladhi la munazi'a lahum fihi ne daidai na Darul Fikri kenan, ko kuma alladhi la munazi'a lahu fihi shine daidai na Darul Kutub Ilmiya? To wanne ne daidai cikin guda biyu ɗin nan? Don a cikin nan guda biyu, abin da zai haifar ɗayan ya fi ɗayan muni sosai. Duk da ma la munazi'a lahu akwai ihtimali, akwai wajihi mai kyau. Na sannan ma a lafazin lakin al-haqqa subhanahu wa ta'ala tajalla, kun ga lakin al-haqqa subhanahu wa ta'ala tajalla, me ya ce? Tajalla lahum fihi, tajalla lahum min wara'i. Da na ga min wara'i ɗin nan babu a Darul Fikri, wara'i ɗin nan babu. Kun ga nan, lakin al-haqqa subhanahu wa ta'ala tajalla lahum min wara'i min wara'i tilka sutur. To wannan wara'i ɗin nan a Darul Fikri babu, wannan wara a Darul Fikri babu, sai ku gyara ta, sai a gyara ta. Afwan. Afwan, ina zuwa. Afwan. Kun gani wannan wara shi ne muka ce babu ita wannan ɗin ko? A Darul Fikri babu wannan. A Darul Fikri ba wara ɗin, a gyara. A gyara a kawo wannan wara. To, sai mu je mu kara duba har yanzu. Min wara'i sitrin kasif. Sutur bi azamati wa jalalihi. Na'am. Wa jadhabahum bi hasabi dhalika bi hukmi al-qada'i wal qadari alladhi la munaza'a lahu fihi aw lahum fihi, asami da muka ba su kenan. Wa hadha huwa tawajjuhu ila Allah karhan. Yayi. Yayi. Wa hadha huwa tawajjuhu ila Allah karhan. Na'am. Tawajjuhu ne karhan, amma imtisalul amri. Tawajjuhu ne karhan, al-mahabba a ciki, akwai al-ijlal a ciki, akwai al'azama a ciki, kuma tawajjuhu karhan, duk wannan akwai a ciki, kuma sunan shi ibadatun. Za mu zo mu kara haskaka. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karha. Dalilin kenan, mala ya kawo aya Qur'ani don ya kawo hujja da wannan maganar. Walillahi yasjudu. Za mu zo mu duba shi wannan yasjudu ɗin nan amun ne, urida bihi al-khusus, ko dai amun ala zahiri? Idan amun ala zahiri ne, me ake nufi? Idan amun ne urida bihi al-khusus, me ake nufi? Wanne ne malaman duniya suka fi karkata zuwa gare shi? Sannan ko da ma wanne ne ma zai samu shi goyon baya ne a wannan aya? Baya samu, ba zai samu ba. Za mu kawo maganganu da yawa, ba zai samu goyon baya ba. Sai ya ce, fal wujudu kulluhu mutawajjihun ila hadratil haqqi subhanahu wa ta'ala.
Za ku larabta haka: fal wujudu kulluhu mutawajjih ila hadratil haqqi subhanahu wa ta'ala. Za ku larabta haka: subhanahu wa ta'ala bi sifati ma zakarnahu fardan fardan, bi sifati ma zakarnahu fardan fardan. Kun gani? Duk da shi a nan bai kawo wawun ɗin ba, ya kamata akwai wani wawun a nan, walillahi yasjudu. Sai ce fal wujudu kulluhu mutawajjihun ila hadratil haqqi subhanahu wa ta'ala bi sifati ma dhakarnahu. Na ma ya kamata akwai hawun ko bi sifati ma dhakarnahu, ya kamata akwai hawun, amma ba damuwa. Bi sifati ma dhakarna fardan fardan. To daga nan jumlan gaban nan kafircin zai kara zuwa. Wa innal kuffara wal fajara wal mujrimin waz zalama, abubuwa guda huɗu ya kawo. Fahum fi zalika takhlit alladhi khalafu fihi nusus ash-shar'i wa surat al-amr al-ilahi zahiran kenan, fa innahum fi zalika mutamassilun ko mumtasiluna لأمر الله تعالى، ليسوا بخارجين عن أمره ومراده. يا الله، سبحان الله، سبحان الله. Kaga nan suna ƙarƙashin irada kauniya, suna ƙarƙashin irada kauniya, amma ƙarfi da yaji yana so ya tabbatar da bautan kafirai a matsayin bauta ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai rai kuma ya kira su da kafirai fa, wa innal kuffara wal fajara wal mujrimina waz zalama fa hum fi zalika takhlid, ciki wannan cakudan suna bautan gumaka, wannan ya bauta wannan, wannan ya bauta wannan, wayannan shirmen a ciki, alladhi khalafu fihi nusus ash-shar'i, wannan da suka saba ma nassin shari'a a zahiri. A zahiri ayan kaga wanda yake bautan gunki ai ya saba ma nassin shari'a a zahiri. Wa suratul amr ilahi, kaga ya kawo al'amr ilahi, amma kuma zai kawo wata al'amur wanda kuma ba kauni yake nufi ba. Amma mamaki, za mu zo ku gane, za ku gane haka insha Allah. Yace wa suratul amr ilahi, suka saba ma sura umarnin Allah a zahiri fa. Sai yake fahum fi zalika, cikin shirkan nan da suke yi, cikin bautan da suke yi wa kuma bayan Allah, mumtasiluna li amrillahi ta'ala, suna masu bin umarnin Allah ne. Allah ya ce inna la la ya'muru bil fahsha. Za mu kama ganganun malamai game da wannan kalman la ya'muru bil fahsha ala kulli wajhi, fi ayi wajhin, ta kowace fuska Allah baya bara umarni a saba ma Allah. Umarni ta kauniya, wa yaza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaku fiha fa hakka alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Amarna mutrafiha, wannan amara na amarna mutrafiha amrul kaun, amrul kaun. Amma kuka duba ya ce fa innahum fi zalika mumtasiluna li amri Allah ta'ala laysu bi kharijina an amrihi wa muradihi. Ba su fita ba cikin umarnin Allah da kuma muradin Allah, illa annahum kharaju an suratil amril ilahi zahiran. A zahiri ne suka fita daga umarnin Allah, amma wa gariqu fihi batinan. Ya Allah, ya Allah, a zahiri suka fita, amma a batini sun manise a ciki, sun manise a ciki. Kun gani? Illa annahum kharaju an surati al-amr ilahi zahiran, a zahiri suka fita, amma wa gariku fihi batinan.
Subhanallah, subhanallah. A batini kuma nisewa suke, asalin tauhidi ba suka yi. Kai ne kawai baka gane ba, a zahiri kana hukunta su. Kaga shine bambancin hakika da shari'a. Kaga wannan shari'a yake magana wannan janibin, wannan kuma janibin hakika yake magana. A janibin shari'a sun saba ma shari'a, amma a janibin hakika suna daidai ne. Fa iza arafta hadha fa'lam anna al-kawna. Sai kaga yanzu ya tabbatar maka da abun da ke so yayi kamar a matsayin shimfiɗa, a matsayin shimfiɗa ya maka, a matsayin shimfiɗa ya kawo maka ko sai kuma ya tarke maka. Fa iza arafta hadha fa'lam anna al-kawna kullahu fardan fardan, kullu zarratin minhu martabatun lil haqq. La ilaha illa Allah, la ilaha illallah. Ina wanda ya san Jawahirul Ma'ani ne? Ina wanda ya san yaren shi mutajan Jawahirul Ma'ani? Ina wanda ya san yaren shi mutajan Jawahirul Ma'ani, me martaba a wurinsa? In ya ce martaba so da yawa, me yake nufi? Musamman nan gurin da yake martaba, me yake nufi? Ina kuke? Fa idza arafta hadha fa'lam أن الكون كله، أن الكون كله فردا فردا، كل daga nan ka ɗauka, kullu zarratin minhu martabatun lil haq. Habba, kowace zarra duniya wani sashi ne na Allah. Wannan shine wahdatul wujudi. Wallahi ka buga ka musanta martaba wannan gurin yana nufin juzu'i ne. Kullu zarratin minhu juz'un lil haqq. Al haqq a nan shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ka gani? Kullu zarratin minhu, kowace zarra daga wannan din, kowane zarra kar ka raba ɗaya biyu. Kullu zarratin minhu martabatun lil haqq, martabatun lil haqq, yahkumu fiha bi hukmin khassin la yahkumu bihi fi ghayriha, wa yaf'alu fiha fi'lan khassan la yaf'aluhu fi ghayriha, wa yuwajjihu ilayhi tilka zarrata بتوجه خاص إليه لا يوجه به غيرها فيه، ويجب الرضا والتسليم له في حكمه، وقد خالفوا أمر الله ظاهرا ووفوا به باطنا من حيث لا يشعرون. Habba, habba, min haythu la yash'ur, ya zama mahabba, ya zama ta'zim, ya zama al-ijlal, ya zama ibada, kuma ya zama idrak ne fi tauhidi ko fi ilmi Allah ta'ala ko fi tawajjuh ila hadratil aliyya. Shi yake nufi. Wa ma yaridu alaihim, wa ma yaridu alaihim ba'da zalika min as-sawabi. Kaji, bayan ya ce min haythu la yash'urun, bayan ya ce abadul awthan, amma ya ce min as-sawab. Mai bautan gunki ne za a yi masa maganar lada, wanda zai bauta ma gumaka kuma bayan Allah ana magana kuma lada. Min as-sawabi wal iqabi wal jaza'i fi daril ma'abi azaban wa na'ima, kullu dhalika bi hukmi mashi'atihi allati la maradda laha, la yus'alu amma yaf'al. Ya Allah, kun gani? Wa yuwajjihu ilayhi tilka zarra بتوجه خاص إليه لا يوجه به غيرها فيه، ويجب الرضا والتسليم له في حكمه، وقد خالفوا أمر الله ظاهرا ووفوا به باطنا من حيث لا يشعرون. Ya Allah. Wa ma yaridu alaihim ba'da zalika min as-sawab, sawab, sawab, wal iqab wal jazaa fi daril ma'abi azaban wa na'ima. Za ku ga nan wajen Akwai kuskuren rubutu ko? Na'iman, akwai ya'un a nan. A nan akwai ya'un. Azaban wa na'im. Akwai ya'un a nan. Idan kana da Darul Kutub Ilmiya, ka sa ya'un a wannan gurin. Na'iman, akwai ya'un, ka gyara. Kullu zalika bihasabi mashi'atihi allati la maradda laha, la yus'alu amma yaf'al. Kun gani? La yus'alu amma yaf'al. Sai ya ce, fa idza arafta hadha wa ta'ammaltahu wajadta kulla dharratin fil wujudi fardan fardan laha tawajjuhun ila al-haqqi khasun biha la yusharikuha fihi ghayruha, wa rubbama masalatha dharratun ukhra aw dharratun fi sifati ma hiya fihi min at-tawajjuh, fasatubayinuha fi umurin ukhra. Fa ahkim hadha al-kanuna wasir bihi fi jami'i ajza'i al-wujudi min al-malaki wal adami wa ghayrihi, wa'rif kayfiyat at-tawajjuh lil wujudi ila hadrati al-haqq. Fa idha arafta hadha wa mayyaztahu haqqa at-tamyiz wa haqqa tamyizihi, ittasa'a laka maidanun azimun min al-ma'rifati billahi ta'ala wa ittisa'i tajalliyatihi fil wujudi. Kaga tajalli ne ko? Kaga tajalli ne ba? Wattisa'i tajalliyatihi fil wujudi bila haddin wala hasr, illa annahu takhtalitu ash-shari'ata wal haqiqa fi hadha al-maidan. Haba malam, haba malam. Kun kalla? Bila haddin wala hasr, illa annahu takhtalitu ash-shari'ata wal haqiqa, takhtalitu ash-shari'atu wal haqiqa fi hadha al-maidan. Kaga shari'a zahiran kuma mukhalafatan, amma haqiqa batinan kuma sawaban, har ma sawaban wa jaza'an wa sawab har yanzu. Kaga maganar Shehu Tijjani wannan magana ce mai muni da yawa, magana ce ta yi muni. Wallahi a jingina wa wannan maganar Allah, wannan maganar ta yi muni. Wal qawlul faslu fiha, wal qawlul faslu fiha annahu subhanahu wa ta'ala huwa al-muharrik, annahu subhanahu wa ta'ala huwa al-muharrik li jami'il wujud. Dukkan halittu Allah ne yake mommotsa su. Taba'an, taba'an. Wal qa'imu alayhim fi kulli amrin. Na'am. Wal muqimu lahum fi kulli harakatin wa sukunin. Na'am. La yamlikuna min dunihi shay'a. Na'am. Wala yamlikuna min qitmirin. Na'am. Sam'an wa ta'an. Wala harakata lahum, wala hukma, wala taqdima, wala ta'khir. Bal hum fi qabdatihi subhanahu wa ta'ala. Wallahi na'am. Wa tahta hukmi mashi'atihi. Yasrifuhum kayfa yasha taba'an, wa yuqallibuhum kayfa yuridu taba'an, fima yasha'u min khairin aw sharrin, na'am, aw naf'in aw durr, na'am, aw ta'atin aw ma'siyatin aw iqbalin aw idbar, aw idbar. ثم إنه من وراء هذه الحقيقة تجلى سبحانه وتعالى، فجعل تلك الحكمة والشريعة منوطة بالشروط والأسباب والضوابط واللوازم والمقتضيات، لا انفكاك لشيء في تلك الحكمة عما أراد سبحانه وتعالى، وكل ذلك يجري على قانون المشيئة. Wallahi nan ka dace, amma kana da falsafa. ثم رتب في صورة هذه الحكمة على وجوه تلك الضوابط والروابط أحكاما إلهية سماها حدودا، kuma عقوبات. سماها حدودا وعقوبات، سماها ثوابا وعقابا، سماها خوفا ورجاء. Sai kuma ya ce, لا خروج لأحد عن تلك الضوابط والقيود، وله الحكم والاختيار في كل ما فعل في صورة الحقيقة والشريعة. Bambancin kenan ka kalla, La yunaza'u wala yuqalu lahu lima wala li ayyi shay'in. In ka gani nan wajen kenan, a can da aka yi a sanin na baku zai zama lahurun zai fi kyau. Wala ala madha, ba tambayan Allah ga wannan. Walaysa illa maddul unuqi, kawai ka mika wuya ne, kawai mika wuya za ka yi. Wa tagmidul aini, rinsa ido za ka yi. Wa khudu'il qalbi, kaskantar zuciya za ka yi. Tahta sultanin uluhiyyati wal jalali, intaha. Kun ga wannan gaba? Wannan gaba a nan magana Shehu Tijjani ya kare. A nan magana Shehu Tijjani ya kare. Kun gani? Wala ala madha, falaysa illa madd al-unuq wa tagmid al-ayn wa khudu' al-qalb tahta sultan al-uluhiyyati wal jalal, intaha. To, kaga wannan gaba da muka karanta yanzu, ita za mu je mu kawo shaidanta wanda muka karanta kwanaki baya can a shafi ta 76 a dai wannan Darul Fikr. Sai mu buɗe yan layin kira, mu kawo ma wannan shahid. Ka buɗe shafi ta 76 a Darul Fikr, shafi ta 76 a Darul Fikri, shafi ta 136 a Darul Kutubi Ilmiya, 136 a Darul Kutubi Ilmiya. Ku zo mu gani abin da ya rubuta a wannan gurin ya zama ma wancan shaida wanda muka karanta yanzu. Bautan da mushrikai suke yi soyayya ne ga Allah, kuma akwai lada a ciki. Shirkan da ake yi akwai lada a ciki. Mu zo mu gani a wannan gurin, shafi ta, kun gani, 136, 136, Darul Kutubi Ilmiya kenan. Amma Darul Fikri da shafi ta 76, 76. Sai ka zo kan wal mahabbatu rabi'a. Kaga mahabba ne ma yake jerawa ba, amma kuma shirkan da ake mai shi ma mahabba ce, Allah yana so. Allah kuma ya ce la yuhibbul kafirin, la yuhibbul fasad. Kun ga shi amma gaba ɗaya ya kawo a wannan gurin. Ku zo kan gaba na huɗu, ku zo kan gaba na huɗu kenan, don mu karanta daga nan. Wal mahabbatu rabi'a. Mala ya ce wal mahabbatu rabi'a al'amma wa hiya lil kuffari khassa. Kaga lil kuffari khassa, mahabba ce fa, amma lil kuffari khassa. Ina kafirai da ina kana gana Allah ya ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Bai da za a yi soyayyan Allah ya ce a kira shi da soyayya an baka bi annabi ba, ba za ma kira shi da soyayya ba. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Amma ce wal mahabbatu rabi'a al'amma wa hiya lil kuffari khassa. Amma ce fa, amma lil kuffari khassa, fa innahum yuhibbuna Allah ta'ala. Kafirai suna kaunan Allah. Yuhibbuna Allah ta'ala mahabbatul uluhiyya, ƙauna mana bauta ne. Kaga shaidan wancan ina kuka karanta yanzu kenan, sai da yan karanta ya ce soyayya mahabbatul uluhiyya, ƙauna ta uluhiyya. Kun kalla, wa hiya lil kuffari khassa, fa innahum yuhibbuna Allah ta'ala mahabbatal uluhiyya. Ya Allah, kafirai suna kaunan Allah, kaunan mana bauta, kaunan mana bauta. Lima huwa alaihi min kamal uluhiyyati wa umumiha, illa anna mukhtalifuna fi hadhihi almartaba. Sai dai kawai saɓani aka sama wannan martaba, amma dai suna kaunan Allah matuƙar ƙauna, kaunan mana bauta, kaunan mana bauta, suna son Allah soyayya na bauta. Lima huwa alaihi min kamal uluhiyyati wa umumiha, illa anna mukhtalifuna bi hadhihi almartaba. Yace minhum man ahabba Allah ta'ala ma'a ma'rifatihim bi uluhiyyatihi. Daga cikin kafirai akwai wanda yake kaunan Allah Tare da ma kuma ya san shi ne wanda ya cancanta a bauta masa. Sai ya ce kal Yahudi masalan, kamar Yahudawa. A cikin Jawahir Ma'ani akwai na yake cewa a ibada ko bautan Yahudawa duka bauta ce mai kyau. Wallahi akwai Jawahir Ma'ani inda zai ba kuma wannan ne shaida har yanzu. Sun san Allah, suna kaunan Allah, kuma sun masa bauta don allantansa. Yahudawa fa. Yahudawa fa. Awwal Muhammad, kai zagi, sai dai kawai ni ban koyi zagi ba, amma insha Allah in dai nan gurin, a nan gurin ne za ka haɗu da uwanka insha Allah ta'ala ba da jimawa ba, za ka sha zagi a bakin ire-irenka. Akwai mai suna Awwal Muhammad ya yi zagi, to za ka haɗu da waya da za su sun gane yarenka, wanda sun san yarenka akwai su a wannan gurin. Akwai masu yarenka za ku haɗu su, amma ni ba ka ji a bakina ba za ka ji ba. Wai Yahudawa, bautan Yahudawa bauta ce mai kyau, bautan Yahudawa bauta ce mai kyau, bauta ce daidai, kuma sun san Allah, kuma suna kaunan Allah. Ma'a ma'rifatihim bi uluhiyyati, tare da ma kuma sun san shi ya cancanta a bauta masa, kal Yahudi masalan. Sai Jawahir Ma'ani wallahi. Sai ce wa minhum man ahabba Allah ta'ala galatan minhu bi nisbati al-uluhiyyati li ghairihi. Daga cikin saƙon da yake son Allah amma ta kuskure, soyayya ta kuskure. Ka je yaren da ake maka magana Awal, ga masu wayan suka fahimci yaren ka, ka je su. To, don sun jingina wani abu, wani abu kuma bayan Allah wani abu bauta. Duk abin da kaga bauta in ka ɗauka wani abu ne daban kai kuskure. Ko da shanu ka gana bauta, kar ka ce wani abu wani Allah ne. Idan ka ce wani Allah ne kai kuskure, kawai kaddara wannan Allah ne ya tajalli a ciki. Kaji? Illa anna al-haqqa subhanahu wa ta'ala tajalla lahum fi tilka al-albas li kalami uluhiyyatihi. Kaji? Kaji? Yanzu a duniya ba shirka, a duniya ba wani bautan da ba na Allah ba. Ka tambayi duk dan tarika, idan ya sai gaya maka me shirka, ba ku ganin su duk inda suke magana ba su magana akan shirka. Ka tambaya, ka ce me shirka a duniya, me shirka a duniya, me shirka a duniya? Sannan kuma ba bautan da ba na Allah ba a duniya duka gaba ɗaya babu. Duk inda ka gana bautan wani abu, in ka ɗauka kuma bayan Allah ne, to kai da kanka baka san shari'a ba, in ji sha Tijjani kenan. Don Allah ne ya tajalla ciki. Shi yasa ya ce maka a nan illa anna al-haqqa subhanahu wa ta'ala tajalla lahum bi fi tilka al-albas li kamali uluhiyyatihi fa ahabbuhu wa abaduhu min haythu la yash'urun. Falawla annahu tajalla lahum fi tilka al-albas, in ba ma don Allah ne ya tajalla cikin wadancan abubuwan ba, wa jazabahum bi zalika tajalli ila mahabbati uluhiyyatihi kama uluhiyyatihi ma kanu yaltafituna ila tilka al-awsan. In ba ma don soyayyar ta jazib da ya kama su ba, da ban su juya sun kalli wannan shirmen ba. Amma don sun san jazib ya kama su, soyayya ya kama su, suna bautan dutse, suna bautan wane ne, amma Allah ne fa suke bauta. Sai ya ce wala an yalummu biha, da ba su zarge ta ba, fadlan an ya'buduha, balle su bauta mata. Fahum muhibbuna lillah, fahum muhibbuna lillah, masoyan Allah ne, abiduna lahu, Allah ne suke bauta, amma min haisu la yash'urun, ba sani ba. A'a, cakwakiya. Eh, kun gani? Ma ima kal yahud masalan, wa minhum man ahabba Allah ta'ala ghalatan bihi bi nisbatihi uluhiyya li ghayrihi, illa anna Allah subhanahu wa ta'ala tajalla lahum fi tilka albas li kamali uluhiyyatihi fa ahabbuhu wa abaduhu min haythu la yash'urun. Falawla annahum tajalla lahum fi tilka albas wa jazabahum bi dhalika tajalli ila mahabbati uluhiyyatihi ma kanu yaltafituna ila tilka al-awthan. Kun ga Wala an yalummu biha fadlan an an ya'buduha, fahum muhibbuna lillah abiduna lahu min haythu la yash'urun. Su masu masoyan Allah ne, kafiran fa masoyan Allah ne. To waye makiyin Allah inda haka ne jama'a? To me yasa suna ta mu makiyan annabi ne, waye ne? Ga kafirai masoyan Allah ne. Kuma abiduna lahu, bautan Allah suke, min haythu la yash'urun. Wa hadhihi al-ibada hiya al-mu'abbar anha bisujud karhan. Galat wallah. Galat wallah. Ba ya kawo wannan aya ba. Yanzu ya kawo hujja da wannan ibara, ibada, wa hadhihi al-ibada. Ka kira shi da ibada ba? Kuma shine wanda ake tabirin a nan sujjada wannan jumlan ba. Shi ne shekha na ce muku wannan amun ne, urida bil khusus ko kuma ala itlaqi. Wanne ɗaya ne? Ya kafa hujja da wannan aya, wanne ɗaya ne? Wa hadhihi al-ibada hiya al-mu'abbaru anha bis-sujud karhan. Ibada fa ake yi fa, gumaka zalla fa, amma kuma shine mene? Shine har ila yau wai aka yi ta'abirin sa da sujuda, amma ibadan can ne. Qala subhanahu wa ta'ala, walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan. Amma ya manta a gaban an ce wa zilaluhum bil ghuduwwi wal asal. Fa kullu abidin aw sajidin li ghayri llahi fi zahiri fama sajada wala abada illa lillahi ta'ala. Ya Allah, dukkan bautan da aka yi a duniya kaf Allah aka bauta. Ba wani bautan da ba na Allah ba, in ji Shehu Tijjani. Dukkan bauta, ko gunki ne ya ce Allah ne aka bautawa. Ku kalla, wa kullu abidin, duk mai bautan wani abu, aw sajidin, duk sujjada da yayi wa wani abu, ko shehu aka yi wa sujjada, ko shehu aka yi wa sujjada, li ghairi la, wani Allah, fi zahiri, a zahiri kana ga wani Allah ne, amma fa, fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala, li'annahu huwa al-mutajalli fi tilka al-albas. Kun gani ba? Akwai shirka a duniyar Tijjaniya kenan, kana gani? Akwai shirka a duniyar Tijjaniya? Babu. Babu. Yace huwa al-mutajalli fi tilka albas. Yace wa tilka al-ma'budatu kulluha tasjudu lillahi ta'ala wa ta'buduhu wa tusabbihuhu khaifatan min satwati jalalihi subhanahu wa ta'ala, walau annaha barazat li'ibadati al-khalqi laha wa barazat laha biduni tajallihi fiha latahattamat. Aywa, latahattamat fi asra'a min tarfatil aini li ghiratihi. Don kishin Allah da tuni tun sun nisa gaba ɗaya. Li ghiratihi subhanahu wa ta'ala, li nisbati al-uluhiyyati li ghairihi ta'ala. Qala subhanahu wa ta'ala li kalimihi Musa alayhi salatu wassalam, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni. Wal ilahu fi lugha huwa al-ma'budu bil haqq, wa qawlu la ilaha illa ana, yani la ma'buda ghairi, wa in abada al-awsan man abadaha fama abadu ghairi, wala tawajjahu bil khudu'i wat tadhalluli li ghairi, bal ana al-ilahu al-ma'budu fihim. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Bal ana al-ilahu al-ma'budu fihim. In kaga komai ana bauta, ni ne a ciki ake bauta, wai in ji Allah. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Wallahi in yaquluna illa kadhiban. Kadhiban. Wanda ya bunkasa, ya san gidansu, ya san me Jawahirul Ma'ani, ya zo ya gaya mana cewa me ma'ana wannan maganar. Mene ake bauta? Akwai wani bautan da ake koma bayan Allah? In akwai, a zo a gaya mana wani bauta ne wanda ba Allah ba ake bauta. Wanne shi? Akwai shirka? A zo a gaya mana me ma'ana wannan maganar. Akwai nassi a kai? Don shi ya ce haram ne yayi wani irin wannan maganar ba nassi. Akwai nassi a kai? Yanzu wannan aya ta zama nassi a kai, bal ana ilahu ma'budu fihim. Hadha ma'ana qawlihi ta'ala, la ilaha illa ana fa'buduni. Akwai na fasara wannan maganar haka? Haza ma'ana qawlihi ta'ala. A can mun karanta tun farko muka ce shi da kanshi ya ce fassaran Qur'ani haramun ne sai da nassi sahihi qat'i. Yanzu aka nassi akan wannan? Yanzu wannan haka ake nufi? Huwa ma'ana qawlihi la ilaha illa ana fa'buduni ala hadha al-minwal yuridu iyyaka an ta'taqida. Ka duba.
Yana bukatan ka itikari, ka yarda da Allah. Bari ka ji wani abu. Wallahi duk dan tarikan da bai yarda da aqidar da Ahmad Tijjani ya faɗa ba na wannan kafircin, to a Tijjaniya shi dan wuta ne. Duk aqidar da Ahmad Tijjani ya kawo a Jawahirul Ma'ani, a matsayin ka kai dan Batijjani, idan baka yadda ka bi shi akan wannan aqidar ya zo da shi ba, wallahi a Jawahirul Ma'ani a yaren malamin ku kai dan wuta ne. Haka a rubuce, ka bugo a nuna maka gurin, kai dan wuta ne. Dole ka bi shi a akida. Kunne doki baka isa ka sa masa a akida ba, kana sabawa kai kafiri ne, dan wuta ne. Kaga nan cewa ya maka dole ka yi itikari akan haka. Ya ce yuridu iyaka an ta'takida ma ya'taqiduhu al-juhal bi annahum ya'buduna ghairi. Kar ka yarda ka yi itikarin wai ana akwai wani abun da ake bauta ba Allah ba. Ka isa ka ce mu ga wani abu da ake bauta ba shi wannan bautan ba na Allah ba? Shi wata jani ya ja maka kunne, ya ja maka kunne, kar ka ce akwai wani bautan da ba na Allah ba. Iyaka shine harful jazm, harful jazri, harful rijis, harful takhawuf, harafin tsoratarwa ne. Iyaka harafin gargadi ne. An ta'takida ma ya'taqiduhu al-juhal min annahum ya'buduna ghairi. Wai fa maganan Allah ne. Aw annahum yatawajjahuna li ghairi. Wal mahabbatu li ha'ula'i hafizatun lahum li'annahum mahbubuna indahu wa tawajjahu ilayhi bihimamihim wa ma tawajjahu li ghairihi subhanahu wa ta'ala. Fa hadhihi mahabbatu al-khalqi lillahi ta'ala wa hiya ala maratiba bihasbi masharibihim: mahabbatu zat wa mahabbatu al-ala, thumma mahabbatu al-iman, thumma mahabbatu al-uluhiyya, wa hiya allati fiha al-kuffar. Fa hadhihi al-maratib hiya mahabbatu al-khalqi lillahi ta'ala. Thumma qawlu ta'ala bi amrihi lin-nabi subhanahu wa ta'ala: fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wannan maganganu Shehu Tijjani ya kawo maganganu ne wanda ba sa kan gado. Yana istidlal da ayar walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi. Wannan aya malamai sun yi magana a kanta. Ita ma wannan sujjadar da take cikin wannan aya, am ne urida bihil khusus ko khas ne? Wanne ne? Imamul Qurtubi ya magana mai kyau akan haka a tafsirin sa da ya kawo wannan ayatu suratul Ra'd aya ta 15. Yace qala al-Hasan wa Qatada wa ghayruhuma: al-mu'minu yasjudu taw'an wal kafiru yasjudu karhan bis-sayfi. Mumini zai yi wa Allah sujjada yana mai biyayya, amma kafiri sai ya musulunta a bisa dole, sai an yake shi ya da tukuna yake sujjada. Wa an Qatada aidan: yasjudu al-kafiru karihan hina la yanfa'uhu al-iman. Wa qala Zajjaj: sujudul kafiri karhan ma fihi min al-khudu', ma fihi min al-khudu'. Da kaga da muka fara, za a ambace shi da wannan khudu'. Wa aslu sana'a, inji Imam al-Qurtubi a cikin tafsiri. Wa qala Ibn Zaid: taw'an ay man dakhala fil islam ragabatan, wa karhan man dakhala fihi rahbatan bis-sayfi. Wa qila taw'an man talat muddatu islamihi, shi ake magana, fa allafa sujud, wa karhan man yakrahu nafsahu lillahi ta'ala, man yukrihu nafsahu lillahi ta'ala. Fal ayatu fil mu'minin, wa ala hadha yakunu ma'na wal ard wa ba'd man fil ard. Qala al-Qushairi: wa fil ayati maslakani, ahaduha annaha amma wal murad biha at-takhsis. Kaga ba amun urida bihi al-khusus, fal mu'minu yasjudu taw'an wa ba'd al-kuffar yasjuduna ikrahan wa khawfan kal munafiqin. Fal aya mahmula ala haula, ذكره الفراء. وقيل على هذا القول: الآية في المؤمنين منهم من يسجد طوعا La yasqulu alayhi sujud wa minhum man yasqulu alayhi. Halin munafikai kenan. لأن الالتزام التكليفي مشقة، ولكنهم يتحملون المشقة إخلاصا وإيمانا إلى أن يعرفوا الحق. Da sauransu. Ya kawo shi daga har ya kawo magana mai kyau da shi ma yayi, shine mawkifinsa, ya nuna duniya mawkifinsa. Abin da malam ya fassara ba shine ba a wajen Imamul Qurtubi, har tafsir Jalalaini ba haka ya kawo ba. Imamu Suyuti kenan, shi da kanshi cewa yayi kalmuminin kalmunafiq karhan kalmunafiqin man ukriha bisayf wa yasjudu zilaluhum. Ba su ba, yasjudu ay zilaluhum bil ghuduwi al bukur wal asal al asha isha'an. Da yawa daga cikin malamai yadda suka fassara wannan aya haka suka fassara. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi, izharul khudu' lal qiyam bil awamiri. A kaji wannan magana, kai kana cewa an bi umarni, shi yana cewa an bi umarni. Umarni me aka bi? Umarni me aka bi? Kana ji ana maganan ba bi umarni a gurin ba. Bari nuna ko Afirka Drol a cikin Darjud Durar. Kun gani? Darjud Durar fi tafsir al-ayi was suwar. A wannan littafi zaka kalla shi da yake cewa umarni ne, imtisalu amrin da yake faɗa, ka daga bakin malamai ana karyata shi. Talifin waye? Talifin Abdul Kahir ibn Abdurrahman Al-Jarjani ko Al-Jurjani, wanda ya bar duniya daga shekara 471 kafin a yi duniya sha mutajani ne ma. Kaga ba, shekara 471 tsohon mutum ne, ba sabo ba ne. Baya duniya ma ya daɗe, yau shekara ana magana dubu da wani abu ko kusan haka. To shi da kanshi shafi ta 817 ya karya ta sha mutajani. 717, ku kalla. Kun gani? Walillahi yasjudu man fi samawati wal ard. Al-aya wasani, bayan ka al-awwal kenan. Izhar al-khudu'i shi ake nufi da wannan yasjud, lal qiyamu bil awamiri. Kaga wasalis al-ubudiyatu wa hiya al-kainuna lal ibada. Kaga ba a kira shi ibada, kuma ba a kira shi al'amur. Kaga izhar al-khudu'i ne la al-qiyamu bil awamir, ba a faɗin haka. Kuma ubudiyya ne wa hiya al-kainuna lal ibada, ba a kira shi ibada. Wanda suka san yaren Qur'ani kenan. Da yawa daga cikin malamai haka suka kawo, Salabi ma haka ya kawo a cikin tafsiri. Salabi sai da ya kawo na aya, ya yi maganganu masu kyau, har ya yi istishhad da ayoyi game da wannan sujaran na inuwansu ne ba zatin su ba ne. Ya kawo ya tafayya zilaluhu an yamini wa shama'il sujadan lillahi wa hum dakhirun. Ya kawo wannan a tafsir Wasit Allah wahidi kenan. Shi ma ya kawo maganganun da yawa daga cikin magabata. Yace kala ahlul ma'ani sujudul karihu, sujidan da za a yi wa Allah bisa dole shine inqiyaduhu tazallulu lahu, kaskantar da kai, mika wa Allah dole, ba wai ka bauta Allah gabobinka suna bauta Allah ba shi ake nufi ba. Fal kafiru fi hukumi sajid lillahi min hadha alwajhi, a fuskan tilasci ko inuwansa yayi wa Allah sujjada ya tafi, wannan shine sujjadan kafiri, wannan shine sujjadan kafiri a wannan babin. Amma ba haka wannan, haka Ibn Kasir ya kawo wannan ayan, ya mata wariya mai kyau, ya kawo istishhad da ayoyi da ya kuje ku kalla, za ku kalla.
Awalam yarau ila ma khalaqa Allah min shay'in yatafayyu zilaluhu anil yamini wash shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Tukuna sai aka ce walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabba wal malaikatu wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya kawo wannan aya istishhadan, ya kawo wannan aya. To in ba haka ba, walahu aslama man fi samawati ma kenan kowa musulmi ne? Yanzu kenan a duniya gaba duk musulmai ne? Walahu aslama man fi samawati wal ardi kenan duk wanda yake sama da kasa duk sun mika wannan Allah wuya kenan, duk musulmai ne? Ba kafiri ne a duniya? Bisa fahimtar Shehu Tijjani kenan. Akwai dalilai nan da yawa wanda ba sa kirguwa, saboda kawai dai mu bari tun da saƙon ya kai inda ya kamata ya kai kuma ya fita fili, ba sai mun karanta gaba ɗaya da za mu karanta gaba ɗaya ba. Sai mu buɗe yan uwa layin kira, mu ga wanda zai tsokaci akan wannan matsala insha Allah ta'ala, mu dan tattauna sai mu yi fatiha akai. Kamar yadda na faɗa, kana ka kira da Allah, kar kana fita a ƙarƙashin topic da muke tattaunawa kai, tsayawanka kai zai fi kyau insha Allah ta'ala. Ka tsaya kan topic din zai fi kyau.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Idan ka kira, ka tsaya akan abun da muke tattaunawa, kar ka fita wannan inuwar. Zai fi insha Allah ta'ala. Wani ya rubuta mana layin kiran da Allah a kasan nan. Wani ya rubuta mana layin kira din. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sheikh Ahmad, barka da warhaka.
Barka da muwa, yana gaisuwa.
Kana magana da Huzaifa Alhassan Abu Rufaida daga nan Agadez.
Huzaifa Alhassan Abu Rukayya daga Nijar, Agadez kenan, muna sauraron ka dan uwa.
Abu Rufaida, barka ka dai, kwana biyu an ji ni shiru malam.
Eh, Abu Rufaida, lafiya kuwa?
Wallahi na ɗan yi tafiya ne, na je Najeriya kaɗan na dawo.
Allah sarki, amma An dai dawo, an dawo lafiya ba?
kuma ban samu dama ba dai. Lafiya lau, alhamdulillah. To tun ɗazu da aka fara program na kamo, to amma network ya ɗan bani matsala, sai yanzu ya dawo.
Allahu akbar. Wannan da yawa baka saurara ba kenan.
Na kira dai in yi ta'ayidi ne, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ya saddada kuma ya yi muwafaka.
Amin, Abu Rufaida, godiya muke.
Insha Allah, insha Allah, kuma da yanzu za mu istimrar bi idnillahi ta'ala.
To yayi daidai.
Ubangiji Allah ya tabbatar mana da da ake
Amin. Amin, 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 Abu Rufaida, jazakumullahu khairan. Barakallahu. Yawwa, 070, ga wani Malam Ibrahim.
Ya rubuta mana.
Hello, assalamu alaikum.
Kai ka ana ajiye lamban kira kuma shi aka ajiye ne kake kira wannan ne? Kai, mutane ko wani abu. Kai kana aka ajiye lamba fa. Amma kuma kana kira wani lamba daban kuma har yanzu. Ko kana ka bata mana program namun ne gaba ɗaya ne. Haba. Kana ga an ajiye abu da zaka kira, amma kuma sai ka zo ka kira wani layin daban. Ina ga ko matsalar network ne, ko network din ne akwai matsala har yanzu. Assalamu alaikum. Ka kira kuma ka kase. Ka kira ka kase. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Ahmed, barka da warhaka.
Barka da dan uwa.
Ya karatu, ya himma?
Alhamdulillah, sai godiya.
Masha Allah, to Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah rufa asiri.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabb.
Eh, na kira ma bari in kira in gaida Sheikh Ahmed. Kullum ina nan ina kallon program ɗin ku dai, amma ban taɓa kira ba. Amma dai kullum da an fara program muna nan muna kallo.
Allahu akbar. To dan uwa, na gode sosai gaskiya, godiya muke.
Allah ya. Ni ke da godiya, ni ke da godiya sosai. Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya rufa asiri.
Amin, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad.
Na'am.
Ina ma fata alkhairi. Kana tare da masoyinka Ayuba bin Isa Salafi, dan Nijar mazaunin ƙasar Cameroon.
Masha Allah, yanzu kana Cameroon kenan.
Insha Allah ina Duwala ba.
Ya yi daidai, to ya Duwala?
Alhamdulillah, masha Allah. Ai afwan, ni ne nake saman ɗayan layin wanda da yake lambobin guda biyu na su ma kala ɗaya ne, to ban sa ne tantance ba.
Ayya, ayya, to wai ba damuwa, ba damuwa.
Kina kira da wai ma fata alkhairi.
Ba damuwa, na gode dan uwa, na gode, jazakallahu khair.
Insha Allah. Ina gaida babban shehin mu na Agadez.
Malam Ibn Hazm kenan.
Insha Allah ina mai isar masa saƙon gaisuwa gare shi da sauran dukkan malaman mu.
Insha Allah zai ji.
Barakallahu fikum, jazakallahu khairan.
To. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam Nazifi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Ahmad.
Ya yau, ya kwana biyu?
Lafiya kalau malam wallahi, ya ijtihadi?
A sai godiya wallahi, ya wajen ku to?
Lafiya kalau Lagos wallahi, Malam Ahmad.
To yayi daidai wallahi.
Ya gida, ya damana?
Alhamdulillah, ya shirye-shiryen sallah?
Na'am.
Ya shirye-shiryen sallah?
Shirye-shiryen sallah, Malam Ahmad, yana nan muna ta Ubangiji Allah sa mu gaba ta lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Allah kuma Ya sa muna daga cikin waɗanda Allah zai ba falala wayannan 10 watan Zulhijja.
Amin ya rabb.
Insha Allah.
Amin wallahi. Amin ya rabbal alamin.
To malam, da cewa ƙarshe-ƙarshen program ɗin ne na tsinkaya, don na yi tunanin program ɗin jiya ne aka yi shi aka gama, to ashe yau ne ma za a yi shi Monday live.
Eh, ƙwarai kuwa.
Duk da na ga sanarwa amma ban kiyaye ba.
Allah sarki.
Ban san me aka tattauna a kai ba, amma insha Allah zan zo in saurara bayan na an ƙara program.
Yayi daidai.
Allah sa a tashi lafiya.
Amin, na gode, jazakallahu khairan.
Kuma a ci gaba da haƙuri malam, wayannan mutanen ba za su tanka ba tabbas, saboda ba su da ta cewa.
Lalle gaskiya ne.
Tunda suka fahimci cewar ka shallake su wajen sanin Jawahirul Ma'ani, gaskiya ba za su kuskura su kira ba. A tashi wannan wani yaro mai daren nan da yake kira yana zage-zage, shi ya kamata a yi kirawo a wannan maudu'in da ake tattauna, tunda mafi yawa irin wannan maudu'in da yake hawa shafin can da ya rubuta da ya kirkira yake yi. Ya kamata ya kirawo ya sharhi a kai.
Wane ko malamin sa ya isa ne balle shi?
Ok, to Allah sa a tashi lafiya.
Amin, barakallahu, na gode sosai.
Na gode.
Masha Allah. Ko malamin sa ya isa? Wallahi ko malamin sa bai sa ya kira ba balle wannan kwaikwayon. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Waya kan layi?
Assalamu.
Na'am.
Sunna, izzar sunna.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, haka ne tabbas.
Malam, ina gaisuwa ta musamman zuwa gare ka da sauran malamai mu su Alkanawi da kuma Sheikh Masar Suna da kai kanka kuma Malam Ahmad.
Godiya muke, jazakumullahu khairan. Hello, assalamu alaikum.
Malam Ahmad, ana jina?
Yawwa, muna jin ka yanzu.
To Malam Ahmad, a gurguje bari in gama bayani in sauka da wuri.
Bismillah.
Alaikum salam, Malam Ahmad, ana jina?
Bismillah, ana jin ka, bismillah.
A to Malam Ahmad, abin da yake faruwa, mutanen nan su sun san meye ne matsalansu, sun san me ke faruwa a cikin littafinsu. Kuma su da kansu suna gani kawai irin ɓoye abu ne suke yi. Su da kansu har da shi na garinmu nan duka wayannan ababen boyewa suke, su fito su gaya wa mutane tafiya ƙarara. Amma wai mutum daga baya su fita wai su yi a shafin su su faɗa kan cewa kaza kaza fassara ba a yi daidai ba, kaza kaza kaza. Su da kansu ma maganar fassara ma dama dai irin in ba wa'anda za su yi wayannan magana. To muna maka fatan alheri, Allah ya saka.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi wallahi. Amin, amin, amin.
Tunani yadda ba sa tsammani, Allah ya kara izzar sunna. Na barka lafiya, Malam.
Amin, jazakallahu khairan. Barakallahu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga kai sai ka fara kira. Ina ga kawai ta karanta shi zai fi kyau. Don Na ga waya na da ba dai su kira ba, kuma tunda mun yi sada sako ɗaya da biyu mun gaisa, yana ga mun fata mu tafi kawai da fi kyau ba su kira ba. To ko sun kira ko ba su kira ba bare muradi mutum ya ajiye saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abinda suka shigar cikin addini wanda babu ita, mu nuna duniya wannan nan babu, kuma kuskure ne kuma shirka ne. Mun yi ta, mun ajiye, kuma mun nuna duniya wannan nan shirka ne, babu a musulunci. To kaga mun cika asamin namu, kuma mun bi umarnin malamanmu. To duba da haka, Allah ya tara mu cikin ladan gaba ɗaya, ya kuma nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kurakurai mai ba mu ikon gyara. Matattun Allah ya yi musu, Allah ya rahamce su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sai mu lafiya mu idan ta mutu Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sai kuma wani lokacin insha Allah ta'ala, in Allah ya tara mu bai da ajiyarsa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.